Alhaki kwikwiyo, wani hatsabibin shugaban 'yan bindiga mai suna Kacalla Ɗan Lukuti ya yi wata irin mutuwa ta wulaƙanci ta ban mamaki yayin da ya mutu yana haushin kare. Ɗan Lukuti dai ya jima yana jagorantar munanan hare-hare a jihohin Zamfara da kuma Katsina. Waɗansu majiyoyi tabbatattu makusantan Ɗan Lukutin sun shaidawa Zagazola Makama, ƙwararren masani kan harkar ta'addanci da tsaro a tafkin Chadi, kuma ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa Ɗan Lukutin dai ya kamu da wannan cuta ne tun kimanin mako ɗaya da ya gabata, yayin da alamun cutar nan suka haɗa da tashin hankali mai tsanani, sannan jikinsa yana kakkarwa ba tare da tsayawa ba, haɗi da haushin kare kamar dai cutar hauka ce ta kama shi. Majiyoyi sun tabbatar da cewa 'yan tawagarsa ba sa iya kusantarsa, sun ninsance shi saboda matsanancin ciwon da yake damunsa mai ban tsoro. Hakan ya sa suka nisance shi har sai da ya mutu. Ɗan Lukuti dai yana da sansani a dajin Kokwamba da ke yankin ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Kafin mutuwarsa yana jagorantar mutane 'yan bindiga ɗauke da bindiga sama da mutum 50. Kafin mutuwarsa dai Ɗan Lukuti yana da hannu dumu-dumu a manya-manya da kuma munanan hare-hare da aka kai Ɗan Jiloga, Rijiya, Zonai, Magami da kuma kan hanyar Gusau zuwa Magami. Har ma yana faɗaɗa hare-harensa zuwa yankin ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Ya rayu cikin izza na ta'addanci, amma ƙarshensa haka ya yi mutuwa cikin tsananin wulaƙanci, yayin da shaidun gani da ido suka tabbatar da cewa ya yi ta danna haushin kare da ihu cikin tsananin wahala har zuwa mutuwarsa. Bayan mutuwarsa, tsoro da ruɗani ya kama 'yan tawagarsa. Hakan ya sa suka tilasta wa al'umma mazaunar ƙauyen Kizara suka binne shi a firamaren garin nasu. To Allah Ubangiji ya ƙara nauyin ƙasa. Bayan nasarar haukacewa da mutuwar Ɗan Lukuti, ga wata kuma nasara ita kuma a wannan ɓangaren tuba ne wasu kasurguman 'yan bindiga suka yi wanda suke ta'addanci a yankin ƙananan hukumomin Batsari, Safana da kuma Jibiya na jihar Katsina. Shugabannin 'yan bindigan da suka tuba suka kuma yi alkawarin ajiye makamansu sun haɗa da Abu Raɗa, Umar Black, Abdullahi Lankai, Jijjige da kuma Dabar Musa Ɗan Gandu.
Girma gwamna da yake magana, abin da yake faɗa shi, duk wanda ya nemi a zaman lafiya, duk wanda ya nemi zaman lafiya, ko ba shi abu zai zauna da kai kuma ka duk abin da kake so, duk ci gaban da kake so na rayuwa, asibiti ne, makaranta ne, duk abin da ake so, yace ko ba abu da take. Sannan mu muna ci kuma muna tabbatar da cewa a matsayin mu ba mu da ɓangare, a ɓangaren gwamnati muke, mu tsakiya muke. Yadda kuka san yan jarida suna mitin suna tsakiya, ba ruwansu, kuma a tsakiya muke. Muna fatan a zo a yi adalci ne ma kowa.
To Allah Ubangiji ya sa sun yi tuba irin na Zarar Bunu. Sai kuma nasara ta uku duk dai akan abin da ya shafi harkar tsaro. Shi kuma wannan da kuke ganin sa ma'aikacin jinya ne wanda aikinsa yana yi wa waɗannan 'yan bindiga jinya idan suka samu rashin sa'a suka fita sata aka yi musu rauni. Ya lissafa 'yan bindiga da dama wanda aka harbe su wanda ake zuwa har gida a ɗauke shi ya je ya yi musu jinya. Abin haushi ma ba wani kuɗin da ya taka kara ya karya suke biyansa ba.
Alƙawarin Rawa Aminu Tsaskiya.
Ƙaramar hukuma.
Ƙaramar hukumar Safana Local Government.
Na yi alƙawari.
Na yi alƙawarin.
Zan gaya ma.
Zan gaya maka gaskiya kan Eh?
Hukuma gaskiya. Hukuma gaskiya.
Na yi alƙawarin gaya ma hukuma gaskiya.
Abin da nake aikata.
Kan abin da nake aikatawa.
Daga farko.
Daga farko har ƙarshe.
Kai wane ne?
Ni sunana Daudawa Aminu.
Miye aikinka?
Likita.
Suwa kake ma likitanci?
Ɓarayi.
To, ci gaba da bayani.
In ne masu abin aiki idan sun zo nan ko sun kawo yaransu, idan suka ta yi suka yi yawon sata sun dawo, idan an halbi wani sukan zo su ɗauke ni in tai in yi musu wanki ko in yi musu allura. Wanda na fara yi ma aiki a cikin su ɓarayi shi Usman Moɗi Moɗi, wanda lokacin da suka yi faɗa da 'yan Kambara an kawo shi nan asibitin Tsaskiya, aka gugguga mai abin da aka gugguga mashi. Bayan kwana 2 suka zo suka ɗauke ni, na je na yo mashi wanki.
Nawa aka baka?
Lokacin an bani ₦18,000.
To, sai kuma?
Sai na biyu wanda na sake yi mashi aiki, wannan an halbi wannan mai kulhi, mai kulhi ake ce mai kawai.
Ɓarawo ne?
Eh, ɓarawo ne, yaran shi sun je can wajen abin, sun je ƙasar Kurfi. Shi ma an halbe shi ga ƙafa. Na je da je ne mashi wanki, na sa mai bandeji shi kuma.
Ba ka cire masa bullet ne?
Ba ni cewa ai yanyama ce.
To, ci gaba.
A banga shi ne mashi wanki, da ne mashi wanki aka bani kuɗi ₦8,000.
To, sai wa na biyu?
Yau, na uku.
Na uku.
Yawwa, sai wannan Audu Mankare, shi ma yaron Usman ne.
Waye Usman ɗin?
Moɗi Moɗi.
To, ci gaba.
Yawwa, shi ma wannan sun je sun yi tafiya sun dawo. Na zo, aka zo aka ɗauke ni, na tai na yi mashi aiki akan ƙafar shi, ita ta samu matsala. Da kawai shi ta samu matsala, na je ne mai allura, a kai mashi gyara. Aka ɗauko wani mutumi ɗan Buruguzu, yammacin Dutse ne.
Gyaran me?
Gyaran ƙafar shi.
Ƙashin aka gyara?
Yawwa, ƙashin aka gyara, ya ba shi magani. Aka bani kuɗi ₦8,000 akan sai sun shigo a cika, ba a cika ba. Sai na huɗu, last aiki na, akwai wannan yaron Usman Dogo Marɗi, wanda shi ma sun ji yawon sata, an halbo su. Da aka je an halbo su, shi ma aka zo aka ɗauke ni cikin dare, aka ɗauke ni, na ji da tadda an mai rauni ga hannu, ga kokon hannu. To, shi ma ban mai komi ba, sai da aka je aka ɗauko wani mutum mai ɗori wanda ke Burguzu, nan yammacin sto ɗin, yammacin nan yammacin yawa, nan yammacin Dabai, aka yi mai, sannan ne mai ɗinki kamu biyu.
Daba za ka
Audu abokin shi Mankare ya bani ₦11,000, ya ce sai sun shigo. Kana jira, ya ce sai shi shigo. To, har su shigo, har shigo dai ba su shigo ba, ba su biya ba. Wannan tabbas.
Shine aikin da kai mawa?
Nema aiki shi Dogo Umar, yaran Usman Modu.
Modu. To, sai kuma dabawa kake Daba ta biyu kenan ko?
Yawwa, sai daba. Yawwa, daba ta biyu ba, za mu shiga daba ta biyu. Daba ta biyu, wannan daban Ya'u.
Wane ne Ya'u?
Sam, sai dai a ce Malam Aibo.
Malam Aiban ce.
Yawwa, kawai daba, to daban Malam Aibo.
Shi Malam Aibo wane ne? Me ya sana'a shi?
Shi Malam Aibo, shi ma nan wurin nan muka tattara nan gidansu yake, ɓarawo ne, inda ai tare yake su, ɓarawo ne.
Shin Malam Ka san ɓarawo ne kuma ka yarda ɓarawo ne.
To, wannan ke ba.
Ci gaba da jawabi.
Yawwa, to shi ma akwai yaron da aka harba wanda suka te yawo.
Yaron shi na farko kenan?
Ba, yaron shi na farko.
Cikin wanda ka fara yi ma aiki.
Yawwa, cikin wannan fara yi.
Shi ma a can da bai tashi.
Yawwa, da ban Malam Aibo. Shi yaron suna ce mashi Karambobuwa. Na ji na tadda shi, an kai ni kusan ƙarfe 1 na dare. Tadda hannun shi, wannan sharda hannun shi. Yawwa, ita aka harba.